Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala
Matsa kusa da shi.
Astajib lakum. Ubangijin ku ya ce
Shi kai kusa da bakinsa sai ya ringa juyawa.
Zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke yin girman kai daga roƙona, su ƙi roƙona saboda suna ganin suna da komai, sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su ga jahannama suna masu kaskanta. Duk wanda bai cewa Allah ya bashi, bai ɗaga hannu ya ce Allah bani ko Allah tsare ni, to dan wuta ne, in ji Allah da kansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya rayu ana sauka masa da Alkur'ani da tambayoyi, amma shi ɗin yawancin tambayoyin ba shi yake amsa ba, Allah ne yake amsa masa. Allah ya saukar da tambayoyi iri-iri, misali yas'alunaka anil yatama, ana tambayar ka dangane da abin da ya shafi marayu, wace irin kulawa ya kamata a yi. Aka suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bada amsa ce qul islahu lahum khair. Kun ga anan sai da Allah ya ce me? Qul, ka ce da su islahu lahum khair. Wa yasalunaka anil mahid, suna tambayar ka game da haila, qul huwa adhan, ka ce musu kazanta ne ko datti ne. Yasalunaka anil khamri wal maisir, qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Da abubuwan da ake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai qul, amma dangane da abin da ya shafi addu'a, Allah subhanahu wataala ba a sa qul din ba saboda a nuna maka cewa tsakaninka da Ubangiji akwai kusanci sosai. Ce wai za su alaka ibadi anni, idan bayan ka suka tambaye ka ina nake, in an roƙe ni yaya, a ina za a samu, babu kul anan, saboda kusancin da ke yanda Allah yake so ka tunkare shi kai tsaye, kai da shi ka roƙe shi. Wai za su alaka ibadi anni, idan bayan ka sun roƙi, sun tambaye ka game da ni, irin tambayoyin da suka fara yi maka, suka saba yi maka, yasalunaka an kaza, yasalunaka an kaza, idan suka ce, idan aka zo misali aka ce sun tambaye ka game da Ubangiji, in an roƙe shi yana ina? Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Na'am.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Tabakumullah. Wannan gundumin majabaki haka, majabakin Malam Abdullahi Balalau ya almajiri, majabakin Malam Kabiru Gombe. Ya ce wai za su alaka ibadi anni, idan bayina suka, yanda suka saba ce maka yasalunaka, suka saba tambayar ka akan abubuwa da yawa, idan suka zo suka tambaye ka game da ni, dangane da in ana son roƙona ya za a yi, ka ce musu fa inni qarib, ba a ce qul inni qarib ba, sai kawai aka sa wata fa aka ce fa inni qarib. Daga sun gaya maka, ce musu ina nan kusa da su. Daga sun tambaye ka, ce na nan gab gab da su. Ujibu da'wata da'i.
الداعي إذا دعان.
Kuma ina amsa addu'a ko kiran mai kira na duk lokacin da ya kira ni, ina amsa addu'ar mai roƙona duk lokacin da ya roƙe ni. Abin da muke so da kai menene?
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jiyan nan wadda aka tsinke ta sai mutum ya mutu, ta jikin wuya. Allah ya ce wa nahnu me?
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Na'am.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
To Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan jijiya ta jannaye da ake ce mata, da take nan a fatul unuqi, wadda daga an tsinke ta sai mutum ya tafi. To wannan duk da kake jin ta tana jikinka, to Allah ya fi kusa da kai fiye da ita gare ka. Saboda haka mu roki Allah nan kai tsaye. Kuma a san ka je ka ce a taimaka da na rago za a samu. To idan ka je gurin Alhaji, ba cewa za ka ce Alhaji kawo rago kawai ba, sai ka ce Alhaji na zo mu gaisa kuma maka godiya akan abin da ka yi mun da azumi. Mun ji masa a bisa abin da ya saba yi maka na ni'ima. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika.
Allah, godiya ta tabbata a gare ka. Irin ni'imomin da aka yi mana ɗin nan, dama muna gode maka da irin ya da godiya irin wadda ta dace da zatinka da kuma ɗaukakarka. Ya arhamar rahimina, ya akramal akramina, ya rabbas samawati wal ardi. Akwai addu'o'i da suke farawa da kirari wa Allah subhanahu wataala. Misali, Allahumma anta ahaqqu man dhukir. Wata addu'a nan da take cike da kirari. Ko an karanta ta, malam, kuma ga kai ne Allah rama.
تفضل تفضل.
اللهم أنت أحق من ذكر. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود. لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت، والأمر ما قضيت. الخلق خلقك، والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. Dukkan nan fa kirari fa.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ka ce, نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك. Allahu akbar. Lalle wanda ya wannan kirarin, ni ina ji a raina yana da wahala wannan rana mai darajar gaske kai wa Allah waɗannan kirari bai saurare ka ba. Allahumma, ya Ubangiji, anta ahaqqu man dhukir, kai ne mafi cancantan wanda aka ambata. Wa ahaqqu man ubid, kai ne mafi cancantan wanda aka bautawa. Wa ansaru man ibtughi, kai ne mafi taimako fiye da duk wanda aka nemi taimakonsa. Wa ar'afu man malaka, kai ne mafi tausasawar wanda ya mallaki wani abu. Wasu kan san mutane suka mallaki abu, suna da abu, sai sun masu girman kai. To shi Allah ar'afu man malaka wa ajwadu man su'il, shine kai ne mafi kyauta, mafi baiwar wanda aka roƙa. Duk wani wanda aka roƙa duniya, akwai wanda ya fi Allah ungo? Wa awsa'u man a'ta, kai ne mafi yalwa arzikin wanda aka roƙa. Antal maliku, kai ne sarkin da la sharika laka, baka da abokin tarayya. Wal fardu, kai ne ɗaya ɗayan da la nidda laka, baka da kishiya. Kullu shay'in halikun illa wajhak. Komai zai mutu, zai kare banda kai, banda zatinka. Tuta lan tuta'a, ba yanda za a bi maka biyayya illa bi iznika, sai ka ba da izini. Duk yanda mutum ya so ya bauta maka, in baka yadda ba, ba zai iya ba. Walan tu'sa, kuma ba a saba maka illa bi ilmika, face kana sane, kana sanan, kana kallo, sai kuma a saba maka, kuma sai ka watsi da mutum. Ce tuta'u, ai maka biyayya, fa tashkuru, kuma sai ka gode. Kai mutum kuma ya maka biyayya kuma ka gode. Wa tu'sa, kuma a saba maka, fa tagfir, kuma ka yafi. Wannan kirari ne. Wa tu'sa fa tagfir. Aqrabu shahidin wa adna hafiz, kai ne mafi kusancin mai sanin me ke faruwa a ko'ina. Wa adna hafiz, kai ne mafi kusancin mai bada account, mai kiyaye ayyukan bayi. Hulta dunan nufus, kai ne ke shiga tsakanin bayi da zukatansu, ka shiga tsakanin bawa da zuciyarsa. Wa akhadta bin nawasi, kai ne mai riƙon makwalkwadai. Ila mutum da ba mu da gashi da yawa, musamman ake kiran makoda, ba min me ake cewa madiga. Gashin madiga in aka riƙe mutum yana da wata katabus. To Allah shine da ƙarfin riƙon makwalkwadai a lahira. Yu'khadhu min nawasi wal aqdam, ko yu'rafu al mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
A cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rahman, Allah ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum. A lahira ana gane masu laifi da kamanninsu a fuskar su. Fa yu'khadhu bin nawasi, sai a damƙe su ta makwalkwadai da kafafunsu can kasan kafa.
Na'am.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wadannan ni'imomin ubangijinku ne kuke karyata? Saboda haka kai wa Allah kirari. Okay. Kai wa Allah kirari da abin da ya dace da shi. Wannan addu'ar idan ka iya ta ko kana da ita a rubuce, yana da kyau kafin ka roƙi Allah komai ka karanta wannan kirarin, sannan ka ɗaga hannu ka ce ya maka, ya tsare ka daga sharri, ya baka alheri, ya ba wa iyayenka gafara in suna da rai, ya tsare su, ya ba su alheri, ya musu kyakkyawan ƙarshe. Kai wa iyalinka addu'a, Allah ya tsare su, ya ba su ikon yin aikin alkhairi, ya haɗa ku a aljanna. Kai wa 'ya'yanka addu'a shiryayyu, ka ce Allah ya ƙara musu shirya. Wayanda suke a ɓantare, ka roƙa musu shirya. Kowa da ɗai ɗai da ɗai ɗai 'ya'yanka ka san ko matsalar kowa, matanka ka san matsalar kowa, ka roƙa musu Allah. Wadda kake ganin bata daidai, baka jin daɗin zaman, ka roƙi Allah ya gyara maka ita. Wadda kuke zaunan lafiya kake Allah, ka roƙa musu ƙarin shirya, ka kuma roƙi Allah ya haɗa ku a aljanna. Abokan aikinka da duk abin da ya shafi rayuwa, ka roƙi Ubangiji, kar ka manta. Duk damuwar da take taka ce, ka tuno ta, ka gaya Ubangiji. Nan ka zo inda idan kai addu'a, Allah na nan yana ta yi wa mala'iku wato alfahari da yawan mu da irin yadda muka baro gidajen muka zo nan cikin ƙura da damuwa, wato don dai mu kawo masa ziyara wannan ɗaki nasa. Saboda muna ba da shawara, kamar yadda malamanmu suka faɗa, idan an kai wani lokacin nan gaba, kamar zuwa la'asar ko kafin haka, zai zama addu'ar a tsaye ta fi fa'ida fiye a yi ta a zaune. Duk abin da ya shafi ka, kada ka manta. To ni an mun umarni kuma in yi magana da Turanci, duk da ba dan ina iya ba. Wallahi malamai na ne suka ce sai na yi, ba dan na san Turanci ba yarena ba ne kuma kamar yadda ku sani. Sannan wa'azin nan ma ba harka ta ba ne kamar yadda kowa sani.
Allahu akbar.
Ba dan na iya ba. What we are saying here, Father, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, for those who do not understand Hausa, although as I learned predominantly in the tent are Hausa-speaking people everywhere, but I know there are some people who do not understand what I'm saying in Hausa, right? We are saying, we are advising people that the way they have to pray to ask Allah or to seek His protection or asking Him His favor, you have to pamper Allah subhanahu wa ta'ala before asking Him everything. Na manta, bayan yi wa Allah kirari kuma akwai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamper Allah, describe Him, call Him with the suit attributes that are due to Him. Call Him with his attributes and exalt, with his beautiful names and exalted attributes that are due to Him before asking Him everything. Allah in the Holy Quran has been, during the life of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and when the Quran was being revealed to him, there was so many questions that were passed to him, but before he talks, Allah answers the question. Allah answered what? The questions. For example, يسألونك عن الخمر والميسر. They were asking you about the alcohol or menene kuke kiransa? Taking intoxicating drinks, intoxicants, taking intoxicants. They were asking you about this. Allah replied them before the Prophet talks. يسألونك عن الخمر والميسر, they were asking you about the intoxicative, taking intoxicative and gambling. قل فيهما إثم كبير. Allah put قل, say, in them are very, very heavy sin and some benefits. يسألونك عن اليتامى, they were asking you about orphans. يسألونك, whenever they ask the Prophet, the قل, say, is being put in between the question and the answer. But Allah subhanahu wa ta'ala says, "وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي," when my servants, subservients, ask you about me, where am I? When I am asked to give my favor or to give my protections. Allah did not use qul here. He did not put qul, say. No, he's just, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي, when my subservients, my servants, ask you about me, فَإِنِّي قَرِيبٌ, without putting qul, he say, I am just near. Whenever they ask you about me, tell them was not there in the... Allah says only, I am near. إِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, I am near. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. I answer the request of my servants. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. When they ask me, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. Tell them to answer my order of believing me and worshiping me alone. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. They may be guided. This is what was happening during the time of the Prophet. Then what is this denoting is that Allah is near to you. You do not need any intermediate. You do not need any intermediation between you and Allah. He is the most near to you. So whatever you want, you raise up your hands, ask Him, He will answer you. Especially in this very, very important and remarkable and very tremendous day of Arafat, which is better than any day in the world. This day is better, and the prayer in this day is better than any prayer in any day apart from it. So this is what we were telling people, we were advising them. They ask Allah for themselves. Ask Allah for yourself. Ask Allah for your family. Ask Allah for your job, for your business. Ask Allah for your children. Seek Allah His guidance for your children. Ask Allah His guidance for your children. Ask Him protection for your family. For whatever you know, ya shafe ka. For whatever ya shafe ka. That's the problem. Ai na gaya muku dama ba iyawa ne ba. Ha? Aha, whatever affects you. Saboda haka, ku yi, we make sure after some times now, the prayer will be much better if you do it standing, not sitting. You raise up, start asking Allah for different your requests and buƙata will be granted, insha Allah. Idan turanci ya ƙi ba sai in hagu ta ƙiya ba sai a koma dama ba. Na? Aha, sa. To sa. Liman, kowa fa da buƙatar sa, kar ka manta. Kai, pray for your nation. Pray for Nigeria. Nigeria is being faced by so many challenges, security challenges, economic challenges, whatever challenges, abubuwa challenges, challenges, ga su nan da yawa. Mu yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Ina ji mana.
Let me just put some words on.
Okay.
Sai, Kai, jira kana gida.
Bismillah.
A kai, ɗaukan mana shi. Ni ne liman ne kuma.
Eh, kuma kai ne liman yau.
Da Allah malam kai magana. Gani kasa ake ta ɗauka na shi ba.
It's private.
Language barrier. Malam ya try also. You are not an English speaker like him. So, kalma ɗaya kawai zan ƙara. Saboda duk abin da ya kamata malam ya faɗa ya faɗa. Akwai wanda suke da very good English language and then they have Islamic knowledge with us. So they can contribute after I Kamar yadda malamin mai faɗa, a gaskiya waɗannan bayan Allah su suke gaba da mu, su ne alarammomi, su ne kuma da alƙur'ani, su ne mafi alherin mutane a cikin al'umma ba addini ban manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rana da kuke ciki da Arfa kan ma abin da malamin ya faɗa, asalin wannan kalma ta Arafa da ake magana a kanta, kalma ce wacce a take nufin wannan guri. Wannan guri na da tarihi da yawa a tarihin musulunci. Wasu ma suna cewa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da Nana Hawwa'u, sun gane junansu ne a nan gurin. Shi ya saka yanzu a garin Bida akwai wani zungureren kabari ya kai mita a wajen 20, ana cewa nan ne kabarin na Hawwa'u, har ana zuwa a duba a matsayin a cewa a nan gurin ne. Babban abin da ke nan gurin, babban abin da ya saka ni, babban abin da ke so ya magana akai, abu ne na cikin minti 2 insha Allah. Ina son Malam Yusuf ya kiyaye sai ya fasa. Shine yau Allah Madaukakin sarki ya kaddara Juma'a ce, kuma Allah Madaukakin sarki ya kaddara yau ranar Dama ranar Juma'a asali rana ce ta karɓar addu'a.
Na'am. Kwarai da gaske.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce akwai wani lokaci a ranar Juma'a bayan da mutum zai dace yana addu'a a cikinsa, sai Allah ya biya masa buƙata. Allah ne da kansa ya ɗauka wa kansa alkawari kuma ya faɗa. Sai dai manzo Allah ce lokaci ne wanda yake gajere. A cikin hadisin Abdullah ibn Salam, manzo Allah ce bayan sallar la'asar wannan lokaci. In ka ajiye wannan ko ka riƙe. Sannan kuma ko kun san cewa ita Arfa, ranar yinin Arfa shine mafi darajar yini a A shekara.
shekara.
Yayin da daren Lailatul Qadri shine dare mafi daraja a shekara, amma shi daren Lailatul Qadri ba a san shi ba, mamun da ake yi. Amma daren Arfa an san shi, yinin Arfa an san shi. Ko kun san cewa asali Lailatul Qadri falalarta na cikin ibada ke so ake yi? Idan mutum Allah ya sa ya dace yana ibada a wannan daren, to za a ninninka masa kamar ya ɗauki wata 1000 ne yana yi. Amma ita Lailatul Qadr, amma yinin Arfa, falalarsa ba ibada ba ne ba. Don kai.